Ma ma'ana su'al tambaya, ma ma'ana la ilaha illallahu, menene ma'anar la ilaha illallahu? Wannan la ilaha illallahu da ake faɗanta ko da yaushe, ko mutum abu ya faru da shi zai ce la ilaha illallah, to menene ma'anarta? Jawab, amsa, ma'ana la ilaha illallahu, ma'anar la ilaha illallahu, la ma'buda bil haqqi illallahu, babu wani abu da ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah. Akwai bauta kala-kala, yanzu wanda ya je yana neman kuɗi afujajen, kaga yana bautawa kuɗi ne, to amma me ba irin bauta ta Allah ba. Shi ma'ana wannan shi Ubangiji bauta, sallah, azumi, zakka, dukkan abin da ya ce a yi a yi, ya ce a bari a bari. To in kana yin wannan da gaske, to shine fassarar wannan la ilaha illallahun da kake faɗa kullum kullum. Khaliqu kulli shay'in, Ubangiji shine mahaliccin dukkan komai, wa huwal ganiyyu, shine mawadaci, an kulli shay'in, ga dukkan komai. Ubangiji ya wadatu daga dukkan komai, babu wani abu sabida wani yana da shi da yawa ko kuma abun na da yawa, Allah zai ji yana da buƙata akan wannan abun, babu shi, sabida shi ya samar da shi, shi zai ƙara mai adadin yawa ma. Shi yasa zaka ga idan za a yi ruwan sama sai ga ana yi har da teku, sabida me? A ƙara mai, shi ne yake da buƙata, ba Allah bane yake da buƙatar ƙari. Wa kullu shay'in muhtajin ilaihi, kowane abu kuma yana da buƙatuwa izuwa ga Ubangiji. Ubangiji bai da buƙatuwa izuwa ga abubuwa, su kuma abubuwa suna da buƙatuwa zuwa ga Ubangiji. Ko menene a doron ƙasa da Allah ya halitta zai iya ƙara shi ya ƙaƙƙara shi, ba wai zai ce a'a shi yana son wannan abun ba. To amma kuma kowane abu yana da buƙatuwa zuwa ga Ubangiji, yana so Ubangiji ya mai wani abu. Na'am.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.